الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis, yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba. Wanda yau mun ini 28 ga wata na bakwai na Musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na uku. Darasi na uku. Kuma za mu tashi kan harkon babi, babu izalatin najasati wa bayaniha. Haka ne ko? Mala ya ce babi mai karantar da mu izalatin najasati, kawar da najasa, wa bayaniha, da kuma bayani aka ita najasa. Mala ya ce an Abi ko an Anas bin Malik radiyallahu anhu. An karbo daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yarda. Ƙala Anas ɗan Malik ya ce, Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anil khamri, dangane da giya, tuttakhadhu khallan, wadda ake riƙonta khallan, ma'ana kayan zaƙi, a sarrafa ta daga yadda take asalinta na giya, ta canza zuwa ga wani hali. Wannan tambaya za ka sha mamaki lokacin da Allah ya haramta giya, yanzu da an ka haramta giya, kaga da yawa wasu suna da tulunanta, kuma wasu jarinsu nan ne yake, kuma yanzu an haramta ta. To ne suna ganin suna iya su canza ta daga giya ta zama wani abu ko kaka. Yi muku misali, yanzu a ce an shiƙa inabi, ga su ya yi tsami, ya zan giya. To akwai dubara da ana iya mai dubara a kore wannan yamin ko a kore wannan tsamin wanda yake sai ya su. Kina a yi dubara a sa yi wani haɗin da za a saya sukari da sararsu ya kasance kayan zaƙi. In ma a yi kunu, in ma a yi hora, in ma a yi wani ji, a canza ta dai daga asalin ta giya yanzu ta zama wani abu. Mun fahimta? To shine sun tambayi Annabi dangane da ita giya yanzu tuttakhadhu khallan, kamar a riƙe ta kayan zaƙi, kamar haka za ka Hausa da shi, a riƙe ta canza daga asalin ta giya. Shi yasa daga cikin sahabban Annabi akwai Abu Qatada ko Abu Talha, afwan. Abu Talha an bashi riƙon marayu, kuma dukiyarsu ko in ce jallinsu shine jalli na giya wanda ake sarrafawa, dan da ba a haramta ta ba wannan lokaci. To yanzu gashi an haramta ta, shi yasa ya zo yana tambayar Annabi dangane da giya, ya san yanzu an haramta ta haramun ne. To yanzu dukiyar marayu da take hannunsa yana so yanzu a canza ta daga giya ta zama wani abu domin dukiyar marayu ce. Kamar da nan malama ya kawo wannan bayani. Fa amarahu bi ikhraqi bi ikhraqatiha, sai Annabi ta awace ta zubar da ita, tunda an haramta ta shikenan. Shi yasa maluma sun kai zantuka guda uku akan wannan. Wasu sun ka ce inda manuhar Inda manuhar ba manuhar giya bace. Kamar yanzu kai ne ka aje hora misali, sai ta canza ta zan burkutu. Ka kai manuhar ba dan burkutu ba ne. To kana da dama ka canza ta, ka gyara ta dan ka sha abinka. Mun fahimta? To amma in duk wajen ta ayyuta ne da asalin saboda burkutu, to nan babu abin da za ka yi mata, babu kwaskwari ma za ka yi mata. Giya ce ka bar ta shikenan, dan manuhar ce yake ribi. Wasu ci kai a ko da manuhar ba giya ba ce, in dai har ta canza ta zan kamar dai misalin giya ko, to ba aiki da ita. Wasu ne sun ga ɗan rangwamta sun ce a'a. Amma ala ayyati hali, in dai da sunan giya ne, babu zancen, babu gyara a kanta. Dan gashi an tambayi annabi dangane da giyar da tuttakhadhu khalla, wadda za a rikanta ta kasance khall, mana ta canza ta zama kayan zaki. Wanda kaga yanzu khalla suna kiran shi da minegir. Ai daga nan an samu minegir kenan saboda tsabin nan nashi. Amma nan ba shi ake nuhi ba, tunda su ba san minegir ba ko? Duka sunayen ne na isti'ara wanda ake ta'arawa daga irin wannan abubuwa. Kamar yanzu sayyara, da za akwai mota, amma da me an samu sayyara, da me an ka ɗibo shi, kaga mina sayar daga ta yadda ake yi, ko ba haka ba? To kaga irin duk irin wannan hukumce hukumce ne ake samu suna wasu abubuwa. Amma na hadisin ba wai yana bayani ba ne akan minegir, akan kayan zaki na su canza giyar ta kasance wata kala can daban. Annabi ya ce a faqala la, annabi ya ce a wannan bai dace ba. Wannan hadisi akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Yace hadisi mai kyau ne kuma ingantacce ne. Na'am. Yace wa anhu, daga gare shi har yanzu, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. To kun ga malahi kawo babi wajen bayanin kusar da najasa. Kenan yanzu giya ta zami kenan a kawar da ita, a kawar da ce mata. Yace wa anhu radiyallahu anhu qala, ya ce lamma kana yawm Khaybara, yayin da ya kasance ini na Khaybara, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi umarni ga wa Aba Talhata, annabi yayi umarni ga Aba Talha. Fanada, Aba Talha ya daga sauti ya kira, shine fanada, ya shelanta, ya daga sauti ya ce inna Allaha wa rasulahu, ku sani Allah da manzansa, yanhayanikum, sun hane ku, Allah da manzansa sun hane ku, alluhumil khumuril ahliya, dangane da cin jakkai na gida na gari, fa innaha rijsun, wannan rijis ne, kazamta ne. To kun ga annabi ya umarni ga wa Abu Talha, ko ba haka ba, ne ya shelanta. Kuma gashi wajen shelantawa ya ce inna Allaha wa rasulahu, kuma sai ce mi yan hayanikum, sai kawo damiri na mutum biyu, Allah da manzo sun hane ku. To wannan hadisi he maluma suke kawo hadisi kishiyar shi saboda kan abin ya zan rudu gare ka. Wanga kun ga wane ne ya umarni? Annabi. Kuma yanzu Abu Talha ya yi mi? Ya isar da umarni. Sun ce to kuma akwai hadisi wanda ya tabbata manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam qala lil khatibi, ya faɗa ga wani mai khutuba, allazi qala fi khutbatihi, wanda ya faɗa a cikin khutuba tai, ya ce may yuti Allah wa rasulahu faqad rashad, duk wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah ya shiryu. Yace wa may ya'sihima, wa may ya'sihima, sai kawo zamiri na mutum biyu, wanda ya sabi Allah kuma da manzon Allah. Faqala, sai annabi ya ce mai bi isa khatib alqawmi anta, tirda wannan mai khutuba na mutane, tirda wannan mai khutuba. Dan me annabi ya mai wannan? Li jam'ihi baina damirillahi ta'ala wa damir rasulillah sallam, saboda me ya rabe tsakanin damiri, ma'ana ya hada kenan kamar ababi ne Allah da manzon Allah. Shi ko da ka'ida abu guda ne, kamar yadda Allah ya ce mai yuti rasula, aha, ko da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce ay yurduhuma. Yadda mun fahimta. To kaga annabi in ka kirkiro damiri, ma'ana ka kirkiro kalmomin da kan rabe Tsakanin Allah da manzon Allah kan nuna kama ababi ne, sai annabi ya hani. To amma abin da ya hito ga annabi ko ya rabe shi duk abu guda ne, saboda shi annabi ko ya rabe a'a abu guda ne gare. Amma mu rabewan mu tana iya kawo mi shubha. Yalla mun fahimta. Da shi yasa ko ka ga wancan hadisi da wannan kuma a'a babu matsala, saboda wannan annabi ne mai umarni ya ce Allah da manzo Allah sun yi hani akan kaza da kaza da kaza, kuma sai ya faɗi. Yalla mun fahimta. Da shi ne wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Hadisi na uku a cikin wannan babi ya ce wa an Amr bin Kharija radiyallahu anhu qala, ya ce khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi Mina, annabi ya mana khutuba a garin Mina, wa huwa ala rahilatihi, annabi yana akan taguwarsa. To wannan sahabin Amr bin Kharija shine an riƙe da abin nan ligizamin taguwa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga annabi yana mi yana khutuba. Yace wa lu'abuha, sai kasance miyan nan na taguwa yasilu ala katafayya, suna faɗuwa bisa abin nan me ake cewa kafadata ko kafaduna, suna bugowa, suna bugowa. To wannan babu cikin najasa. Yalla mun fahimta. Shi wannan babu cikin najasa. Saboda mun gani ko cikin Umdatul Ahkam wanda annabi da kai ne yana ta miyan na taguwa suna mi suna hawa bisa gare shi. Kenan bai da illa. Sabanin karatunmu na satin da ya gabata, miyau na kare, kaga sai ka wanke so bakwai, iri yanda zaka wanke kwano. Amma dabba irin wannan tace wannan ba ta da matsala. Yace akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu, kuma ya inganta shi. Hadisi na gaba ya ce wa Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Qalat Aisha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ya gasilul maniya, annabi yana wankewan mani, summa ya kharuju ila salati, sai ya fita zuwa ga yin sallah, fi zalika thawbi, da wannan tufafi. Tace wa ana ni anzuru, ina mai dubi ila asari ghuslihi, akan gurabu wankewa da yayi. Mun fahimci? Tace annabi yana wanke mani idan ya hau tufafinsa, sai ya wanke, iya wanke kuma da tufafin nan sai ya mi ya tai masallaci. Tace kuma ina ganin gurabu wanke shi da ya ga can. Bari mu kai ƙarshen hadisin mu komo. Wannan muttafaqun alaihi. Wa li Muslim, ruwaya ta Imam Muslim tace laqad kuntu, haqiqa na kasance ni Aisha, afrukuhu, ina karkare shi, shi mi maniyi, ina karkare shi min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga tufafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkan karkarewa ko mana tana karkare shi matuƙar karkarewa. Fa yusalli fihi, kuma sai ya salla da wannan tufafi. Wa fi lafzin lahu, a cikin wani lafazi nashi Muslim, tace laqad kuntu, haqiqa na kasance, a hukkuhu, ina goge shi, ya bisa yana busasshe, bi zufuri, da aka yi fata, min saubihi, daga tufafin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga ta annabi yana wankewa na ita ko tana mi tana karkarewa ko tana gogewa. To shi yasa malumma suke da fahimta daban-daban akan wannan. Wasu sun ga da cewa ashe maniyi najasa ne, mani najasa ne. Daga cikin malumman nan magabata akwai Abu Hanifa kuma akwai Imam Malik. Sun ta da cewa mani najasa ne. Miya hujjar sun ce annabi ai cewa an kai yana mi yana wankewa. To inda ba najasa fa ne yana wankewa? Kaji hujjar. Amma in ka ɗauko su Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Ibn Hazm da Ibn Taymiyyah sun ce ba najasa ba ne. Mani ba najasa ba ne. Miya hujja sun ce ai gashi annabi karkarewa yake yi. Kuma duk abin da an karkare ana ganin horin shi. Yalla mun fahimta. Ko kuma wannan fahimta ta su ta yi ƙarfi. Mun fahimta. Kamar yadda dai duk bayani ya gaba cikin abin nan Umdatul Ahkam ko. Yace wa ana Abi Samhi radiyallahu anhu Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yughsalu min bawlil jariyati, ana wankewa daga bawali na jariya, jinjira, jaririya. Mana jaririya idan ta yi ma bawali to ana wanke wannan, wankewa ake yi. Amma wa yurashu, ana warwatsa ruwa min bawlil gulami, daga bawali na yaro. Nan da jariya da gulam, ma'ana duk wanda ba su da ci abinci ba kenan. Kinan jaririya idan ta yi bawali sai a wanke. In jariri ne ya ma bawali sai a watsa ruwa, ko warwatsa ruwa kai yayi. Ka kenan hadisi ya bambanta bawali na mace da na namiji. Me yasa haka? Allahu alam. Na'am, ya ce wa ana Asma'u binti Abi Bakarin, an karbo daga Asma'u da Abubakar radiyallahu anhuma, kaga da ita da babanta Allah ya kara musu yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, man dan tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi damil haidi, dangane da jini na haida, yusibu thawba, da ya abin nan ya abku akan tufafi, ko kuma a ce yayi mi ya zuba akan tufafi. Jini ne na haila sai ya hau tufafi, da ya hau tufafi to mi a hukunci ne yanzu? Wankewa za a yi ko karkarewa za a yi ko kuma gaga, ko iri yadda an kai maniyyi haka nan za a yi mishi. To da ta tambaya annabi dangane da wannan, ko da annabi ya faɗa dangane da wannan ga abin da ya ce. Annabi ya ce, a tahuttuhu, mana ta goge shi, mana ta sa kenan ta goge dai, shine ta hukku, mana ta goge wannan. Bayan ta goge abu na biyu, summa taqsuru bil ma'i, sannan sai ta sanya ruwa ta zoza. Shine taqsuru bil ma'i, kamar a ce tadluku zalika damu bi atrafihi bil ma'i. Wannan wuri inda mani ya zuba, abin nan inda jinin haida ya zuba, bayan ta goge ta karkare, to sai ta zuba ruwa wannan wuri ta zoza, ta zoza. A bana uku bayan ta yi haka, summa tandahuhu, mana sai ta saki, shine tandahuhu, sai ta daroye ta saki. Kenan shi hukunci uku gare, bayan an karkare sai an sa ruwa an zoza wurin nan. In ka sa ruwa an zoza wurin nan an ka wanke, to kuma sai a ƙara sakewa. To wannan Asma'u, tunda mali ya kawo bayani akan ta, kamata mu yi bayani akan sai mu huce. Ita Asma'u ya Aisha ce. Sun ce shekara 10 a tsakaninsu, su da Aisha. Kuma da ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Zubairu. Ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Zubairu. Kuma ta musulunta da jimawa tun Makka. Ta yi mubaya'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ba tsawon shekaru malam, sai da ta yi shekara 100 da ‘yan kai. Kuma babu hagaranta da ya faɗu malam. Eh, babu wani hagari nata da ya faɗu. Kuma hankalinta bai canza ba. Sai dai da ƙarshe ta zama kamniya. Eh, bayan an kashe ɗanta da kusan wata guda, Allah ya karɓi rayuwarta. Da Sayyidina Abubakar ce babba cikin maza. Na'am. Ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, qalat Khawlatu ya Rasulullah, Khawla tace ya kai annabin Allah, fa in lam yadhhabu damu, mana kenan yanzu da an kai wancan wankewa, a wanke har idan jini bai gushe ba. Ƙala sai annabi ya ce mata, ya kafi ma'u, ai ruwa sun isan miki, wala yadurruki atharuhu, ko kin ga gorabu ne ba zai cutar da ke ba, inda an sa ruwa a wanke ko akwai abin shi, wannan ba zai cutar da ke ba. Akhrajahu at-Tirmidhi, amma sai dai wa sanaduhu da'ifun, sanadin wannan hadisi yana da rauni. Yana da rauni. An kai ƙarshe babi. Mala ya ce babul wudu'i Babul wudu'i. Ya ce alwudu'i, ko kuma nace babul wudu'i ya zan mi kenan? Arwalla ko? Amma an ce babul wudu'i kenan ya zan ruwan arwalla su. Kenan alwudu'u arwalla, amma alwadu'u kenan ruwa na arwalla. Eh, to abin da za mu gani cikin babin zai karantar da mu yanda siffa arwalla take. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, annabi ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan da yake zan tsananta ga al'ummata ba, abin ya zan tsanani gare su, la amartuhum biswaki, da na yi musu umarni da yin aswaki ma'a kulli wudu'in, tare da kowace sallah. Eh, afwan, ma'a kulli wudu'in, tare da kowace arwalla. Ba dan da annabi ya ce zai tsananta ga al'umma ba. Eh, na karanta amma hankali na na wani waje, bayan da nake in kawo ne. Eh, ne kawo shi. Na misali in ce in baka samu duwatu abin da in zaka arwalla baka samu yin aswaki ba, to in zaka sallah ko baka jaddada arwalla ba, to ka jaddada aswaki. Shi da nake so in ka ne gabatar da shi a cikin zuciya. Yalla mun fahimta. Yanzu misali kayi arwalla, kayi sallar magariba, to sallar isha'i ba ka samu yin arwalla ba, to kar ka ce kuma aswaki ba za ka jaddada ba. In ba ka samu yin arwalla, to ko da aswaki ne ka jaddada. Eh, mun fahimta ko? Eh, sunna ce mai ƙarfi. Eh, to kuma nan da annabi ya ce ba dan da shi zan tsananta ga al'ummata ba, to da ayi umarni duk yin arwalla kai aswaki, to akwai lokacin da za ka yi arwalla kuma ba aswaki kusa gare ka, to kuma an ka ce sai ka yi, abin bai zan tsanani ba. To kuma Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci a gani. To shi yasa in dai akwai aswaki ana son mutum ya gabatar da aswaki. Kuma shi aswaki ana shi ne tun gabanin ya arwalla. Tun gabanin kai arwalla ka sa aswaki ka goge bakinka da kyau. Ka sai ya zai yanzu in ka sa ruwa zuba ɗaya za ka yi ka kurkure ka zube, ba sai ka yi wani sawa hannu ba farce. Kun fahimta? Kuma duk lokacin da mutum ya aswaki yana jin daɗin bakin shi, kuma yana jin nishaɗi, har ƙarfi yana ji ƙwarai da jikinsa. Kuma musamman za ka gana da Ubangijinka da gani. Wannan akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaima. Malik ya ce wa zakarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ambaci wannan hadisi amma ta'aliqan, yayi ta'aliqi. Ya ce ta'aliqan bi ghairi tamami sanad kenan, ba tare da cikon sanad da ba, abin nan sanadin hadisi. Kamar ya ce qala wane, wane ya ce kaza. Shine mal ya ce al-mu'allaqu huwa ma yasqutu min awwal isnadihi rawin fa aksara. Yan kace abin nan mu'allaq shine mutum ya yada ɗaya daga cikin marwatan hadisai, ko guda ko da yawa daga cikinsu. Maimakon ya ce daga wane, daga wane ya bani labari, sannan wane wane wane, kawai sai ya ambaci mutum guda kawai. Eh, ya rage sarwa. Ko ya ambaci sarwa da yawa amma bai faɗi wane ba. To wace malam abin da Imam Bukhari ya zo da wannan hadisi amma ta'aliki yayi. Yace wa an Humran. Wannan Humran yantaccen bawa ne Sayyidina Uthman. Mai ma Sayyidina Uthman hidima ne. Amma kuma daga cikin ɗayawati na Sayyidina Uthman, idan ya tarar da shi yana barci ba zai tarar da shi ba. Amma mutane suke cewa ya amirul mu'minin, baka tayar da wannan su yi muka aiki, ga kana da ma'aikata tiya. Kwana Allah ya sanya shi domin ya kasance hutu ga bawa. Bai tar da kowa daga barci, ya dai shi makan shi. Aga wani ma ba mai hidima ba, matar shi ma barci ya kai mata wurin daɗi yake tare da kuma kan abin da bai kai kawo ba. Ko ba haka ba? Kuma ba mamaki ma ta shiro ne, ta shiro ne a wajen ƙarhe nawa.
Ƙarfe 10 tana ta shiro bai shigo ba, 10:30 har zuwa 11, har 12 ma, wani ma kusan ƙarfe 1. Ba ma ke ta yi kwalliya, har kwana ya ɗauke ta. Duk kwalliya ta zan zero. Yanzu ya yi rabon dare, yanzu ko shi ake son ta bashi sai ya tada ta ke ina kushi tun. Gani, wannan bai kamata ba. Idan da adam ya samu natsuwa barci, in ba a kan lalura ba matsananciya, bai kamata a tayar da shi ba. Kadiba yantattun bayu su, yaran su ma ba su tayar da su, balantana kenan a ce iyali. Saboda adam ko ne yana da inci, ko ne yana da daraja, yana da matsayi. In Allah ba shi damar hutawa, yana kowane son natsuwa. Daga in mutum ya samu hutu, ya samu natsuwa, bai kamata a raba shi da wannan natsuwar ba. Sai abi ya ci cira kenan. To daga Humran ya ce anna abin nan Uthman, lalle Sayyidina Usman da a bi wudu'in, kaga da a bi wudu'in kai, afwan, bi wudu'in dai nan an ce bi wudu'in kenan ya za arwalla. Da a bi wudu'in ya ce a kama ruwan arwalla. Fagasala kaffaihi, sai wanke tafin hannayensa salasa marratin, so uku. Summa tamadmada, sai kwarkwara baki. Wastan shaka, ya shaka mahancin sarwa. Wastan sara, sai kuma ya face. Summa gasala wajahu, ya wanke huska ta salasa marratin, so uku. Summa gasala yadahu, sai ya wanke hannunsa al-yumna na dama, ila mirfaqain, har zuwa gwiwa hannu, shi ma salasa marratin, so uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke hannunsa na hagu, misla zalika, shi ma irin wannan. Thumma masaha birasi, sai ya shahi akan kansa. Summa gasala rijlaihi, sai wanke cinansa, abin nan rijlahu kai kafarsa al-yumna ta dama, ila al-ku'ain, zuwa ga idanun kafa, salasa marratin, shi ma so uku. Yanzu wani arola so uku muke wanke ne, mun kama zubawa ne ko? Ita ma so uku aka wanke ta. Sai dai saboda ba mun saba ba, yanzu in ba mutum kace shi wanke cire ne so uku, so uku uku akwai aiki, ko ba haka ba? In ka ciko tafi hannunka a hankali, sai ka ta dan murza, kana murza, sai ka dan game jikinka, sai ka game kafarka, sai kuma ƙara ɗibowa, kai haka nan na so uku. Ya gani? To amma saboda ba a saba ba ko da an zo buɗe hunhu da aka ko kuma a tar sahani a ta zubawa. To kaga arwala annabi so uku ake wanke kafa ta dama, summa al-yusra, ita ma ta hagu, mislu zalika, irin wannan. Thumma qala, sai ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, tawadda'a, yayi arwalla, na hawa wudu'i haza, irin wannan arwalla da ni. Muttafaqun alaihi. To ne in tambaye ku, abagu nawa abai kawo? Eh, yawa shahin kunne ko? Ai bai bayanin shahin kunne ba. To yayi bayanin shahin kai ko bai ba? Yayi bayanin shahin kai ko? Yawa, su fahimtar sahabbai kai kunne suna ciki. Ya ce an shahi kai, to kunne. Saboda al'udhnan ma'a ra'as, kunnaye bi tare da kai suke. Shi yasa an ce ai shahin kai, to hakkunne suna ciki. Shi yasa ƙarshen wannan hadisai za mu gani maluma su yi bayani. Zan za mu ga akwai hadisan da suke bayani a sabuntar da ruwa, ko ba haka ba? To wannan sun ce wannan hadisai da wannan hadisi na Sayyidina Usman da hadisi na Sayyidina Ali da hadisi na Ibn Abbas da kuma hadisi na abin nan Rabi'a, wannan su ne ke nuna haƙiƙanin arwallar annabi. Ba wai sai an raba tsakanin kunne, abin nan kai ba da kunne, duk gamewa ne ake yi. Kenan in ka shafa ma kai haka, ya zo jan komowa sai ya za kunne kame ka shafa musu, idan mun da kai da kunne duk guda. To ai shi yasa waɗanda suke ganin a Qur'ani yayi bayanin arwalla, ya haɗu gaɓoɓi guda huɗu: hannaye, huska, shafa makai, ko ba haka ba, da cinai. To da ma ai duk abu guda ne. Saboda su hannaye wannan, afwan, hannaye da an ce a wanke hannaye, wannan hannu wanga yana ciki. Shi yasa sunna he ta karantar da kakin a kai ga hannun su waɗanga he an wanke su saboda tsafta. Yalla mun fahimta. Saboda tsafta ga addini, baka zuwa yanzu in zaka fara aiki da ruwa kai tsaye ka ɗibo. Ai ko tashi kai da barci, Bai kamata ka sa hannunka ba cikin ruwa, sai za mu gani sai ka karkato ka wanki. Saboda addini mu addini ne mai tsabta. Yalla mun fahimta. To sunna ta karantar da kai kakin ka fara arwalla wanke hannayen naka gabanin ka fara sai ya cikin kwano arwalla. To yanzu da ka wanke su, to shi ke na shiga arwalla. To yanzu da an ka ce huska, da Allah ya ce ka wanke huska, duk mai hankali ya san da baki da hanci suna cikin me? Suna cikin huska. Shi yasa in baka kwarkwara baki ba ka shaka ma hanci, ka bar lum'a. Saboda su wanga wajena suke ba ciki ba. Yalla mun fahimta. Da kunnai da baki duk cikina su, abin da wajena suke ba ciki ba. Shi yasa in zaka arwalla ya ce kwarkwara baki kuma ka shaka ma hanci, duk suna cikin huska. To haka yanzu ka kare da huska ko sai ka komo wanke wannan hannaye. In ka wanke hannu wannan ka wanke, yanzu an ce kai me? Ka shahawa makai. To shi kai su ku kunne suna cikin kai. Yalla mun fahimta. Ko ba cikin kai suke ba? Yan ko ga da sayan kanu an ga ɗewa kunne, aka kike cewa? Ha, za mu baka ma kunne. To in kan rabe su ta baya rabe maka. Duk guda ne, duk tare na suke. Shi yasa wajen kai a sha su sabai sun fahimci haka. Wajen cine su ku sai ka wanke su. Daga kenan babu bambanci. Sai dai abu guda in kana da azumi ba a son ka kai makula wajen shaka mahanci. Kamar da za mu gani gaba insha Allah. Shi yasa ita sunna baki shi Qur'ani bace. Ita ƙara bayyana ma alqur'ani naka kai. Duk hadisin da kaga ya ci karo da Qur'ani to ba hadisin gaskiya ba ne. Eh, ka bincike shi, ba hadisin gaskiya ba ne. Kuma ba abin mamaki ba ne ka ji an ce ayi ma annabi ƙarya, Allah ma ayi ma ƙarya. Allah da kanshi ayi ma ƙarya, ko ba haka ba? Ba ga wanda ya ce shi Allah ba ne, Fir'auna ba cewa Allah ba ne. Namrud ba mun gani shi cewa Allah ba ne. To shi ba abin mamaki ba ne. Eh, duk addini in dai ka karanci addini, alkitabu was sunna, Qur'ani da sunna, kana gane abu guda ne. Eh, babu bambanci insha Allah. To wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi. Yace an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara mai yarda. Fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin siffa arwala annabi sallallahu alaihi wasallam. Ala ya ce wa masaha bi ra'sihi, sai shahi ga kansa wahidatan guda. To kun ga wannan hadisi na Sayyidina Ali yayi shahi ga kansa shahi guda. Malama sun ce kamar yana fassara ma hadisin Sayyidina Ali ne, abin nan Sayyidina Uthman ne. Shahi guda ya makansa har kunne gaba ɗaya. Kenan da kai da shahin kai da kunne duk guda ne, aba guda ne. Kamar yana fassara maka wancan bayani ne. Akhrajahu Abu Dawuda wa akhrajahu Tirmidhi wa An-Nasa'i bi isnadin sahihin. Bal qala Tirmidhi, Tirmidhi ma cewa yi innahu asahhu shay'in fil babi. Wannan hadisi shine mafi ingancin hadisi a cikin wannan babi. Kenan za ka sai cikin su. Idan cewa shahi guda ne ake yi. Kenan da kai abin nan da kai da kunne duk shahi guda ne, gamewa ne ake yi. Ba sai ya yi tajdidul ma'a lahuma ba. Ba sai an sabuntar da ruwa ba. An ce sabuntar da ruwa in ka shafa maka ce kuma ka ɗibo ruwa ka sa ba kunne. Wa an Abdullah bin Zaid bin As radiyallahu anhu wa radiyallahu anhuma fi sifatil wudu'i, a cikin siffa arwallah annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce wa masaha bi ra'si ko wa masaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, sai annabi ya shahi ga kansa, fa aqbila ko fa aqbala bi yadayhi, ya fuskanta da hannayensa, ma'ana ya shaho ya tafi baya, wa adbara kuma ya komo baya, ma'ana ya gaba ya baya kenan, kamar yadda aka shahin kai, ma'ana ka tayi kuma ka komo, shine yake nufi. Wannan hadisi ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi lahuma na Bukhari da Muslim, bada'a annabi ya soma ne bi muqaddami ra'sihi, nan harkon kansa, harkon kai dan da kaɗan saman goshi kaɗan inda gashi yake fara hitowa. Fa zahaba bihi ma, sai annabi ya tahi da wannan hannayen nasa ila qafahu, har zuwa abin nan ga kwattarsa. Eh, summa raddahuma, sai annabi ya komo da su Ila makanin ladhi bada'a minhu, wurin nan da ya soma. Kenan ma'ana da ya haka ya tahi kuma ya komo inda ya fara. Ya ce wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma, shi da babansa, fi sifatil wudu, a cikin siffa arwalla. Qala summa masaha bi ra'sihi, sai annabi ya shahi ga kansa. Wa adkhala, sai annabi ya shigar bi isbu'aihi, da ay yatsunsa, suwa as-sabbahataini, ana ce musu sabbabataini, ana ce musu kuma sabbahataini. An ce sabbahataini masu yin me kenan? Masu tasbihi. Don yanzu kaga su ne ake tasbihi da su, ko ba haka ba? Na tasbihi ne yasa ake kiran sabbaha. Dan kaji an ce sabbaha duka shine dai, ko a ce sabbaba ko as-sabbaba manuniya kenan. To ana kiran sabbaha saboda shi ga tasbihi. To sai annabi ya abin da ya shigar da wannan farutan nasa manuniya, yanda mun kai ganewa, fi udhunaihi, a cikin kunnansa. Kenan su ana shigar da su ne cikin kunne. Wa masa, sai ya shahi bi ibhamaihi, da ibhamaini kenan wannan mayaɗa biyu su ne wanga shi ibham biyu, ibhamain. Su ko sai annabi ya shahi da su zahiru udhunaihi, nan wajen kunne. Kenan su waɗanga manuniya su ake shigarwa cikin hudo kunne, su ko waɗanga sai a yi shahi da su waje. Wannan akhrajahu Abu Dawuda wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya inganta shi, Nasiruddin Albani ma haka. Allah shi mai rahama. Yace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, yayin da ɗayan ku ya halka daga barcinsa, ka tashi daga barci, annabi ya ce mi falyastan thir salasan. Nan an ce falyastan thir salasan, me za ka kaddarawa? Ya shaƙa ma hancin sannan sai shi mi sai ya face. Mun fahimta ko? Ba wai ya face ba, in bai shigar ba yana facewa. Amma da an ce an ga falyastan shiq, kaga wani sai ya ɗauka kenan shaƙa na kawai ake ba sai an face, amma an kawo ya face. To kenan in ka shaƙa ruwa sai ka face. Annabi ce fa inna shaytana, saboda shi shaytan yabitu yana barci ala khayshumihi, akan hancin mutum. Shaytan malam, wasu ce khayshum wannan abin nan na hanci, wasu ce khayshum hanci dai duka kai, yana kwana akan hancin mutum. To wallahi wannan hadisi duk wanda bai zanya haka ne yau iya zo ya gwada, da ka holka daga barci, da Allah ka shaƙa mu hancin ka ruwa so uku ka face ka gani. Aka ba da labari, ka ji yanda zaka ji wallahi malam, ka ce dai kawo isfar ne, ashe shedan ne duk kasalance ka. Wallahi da ka shaƙa mu hancin ka ruwa so uku ka face, sai ka ce sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ka ce annabi yayi gaskiya. Yanda ka sa aswaki ne da annabi ya ce in ka tashi da barci, dama annabi ya tashi daga barci abin da yake rigayi shine aswaki. Aswakin zaka ji ƙarhi, kuma zaka ji nishaɗin magana, bakinka sai ka ji kamar ya saki. Amma yanzu ka yi barci awa nawa kana barci, yanzu in ka tashi ba kai aswaki ba, sai har daɗin magana ba ka ji. Amma in kai aswakin nan kamar ka ji maholke ne kana ta magana, bakinka ko ina ya saki, kuma ga lada, eh, kuma ga nishaɗin magana. To haka in ka shaƙa ma hancin ka sai ka ji kuma ƙarfi. Yasa annabi duk wani likita annabi shine shugabansa. Eh, shine sai inda lafiya ƙarfi inda mutum zai samu ƙoshin lafiya. To in ba annabi wa zai faɗa ma ga inda shaidan yake kwana? Eh, shaidan Allah ya hore shi ga ɗan adam. Ya hore shi tunda Allah ce alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine kina kuna ko ina yana shige, yana iya shiga. Eh, kadiba shi shaidan, kadibi da abin da an ka yi shi. Da me an ka yi shi? Huta ko ba haka ba? Kaga huta tana da damar ta shiga ko ina. Tana da dama.
Sai dai halittar mala'iku kawai ta hikarhinta, saboda su da haske ne an kai su. Shi haske ya shiga ko ina shi ko. Shi yanzu haske kaga misali yanzu, bari muku misali. In ka sa bitir nan, abin nan can gidan bitir ne, na waje babu bitir. Da Allah in kan matsa, haske bai shiga ciki. Shi yasa mala'iku duk inda kake sai shiga su dake rayuwa ka shikenan. Inda huta ba shiga shiga. Ita huta zai tsaya wani wuri zai tsaya da waje. To shi hashi shi ko ina shiga shi. Sai yasa su Allah Yesu ne da hashi. Da hashi Allah Yesu. Shi ko Iblis shedan wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya ce ma da tsintsa huta, huta tsintsatta. Ya ta an kada shedan. Kuma marijin min nar irin hutatan harshen na huta mai sama, in huta ta kai huta mai yi dan saman nan. Shi yasa kaga in huta ta kai huta wata mai dan yi dan hakan ga bacewa take ko ba ta bacewa? To shi yasa Iblis yake bacewa. Shi yasa baka gane shi. Amma muku sai an kai mu da mi da ƙasa da laka. Eh, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Saboda mu asalin mu ƙasa ne, asalin baban mu Annabi Adam ayi shi ne da ƙasa. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin, kage inji Allah. Summa qala lahu kun. Amma Allah da rahama ta bayan ya halicci Annabi Adam da ƙasa, waja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Muka sai an saye mu daga ɗigon mani, amma duka asali guda ne. Shi yasa ɗan Adam bai da asali kamar ƙasa. Shi yasa Allah ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi ɗan Adam bai rabuwa da ƙasa, shi yasa kamar eman ne. Duk inda ta yi ƙasa ke sha ke shi. Shi yasa malama sun ce ita ƙasa da kuke gani ba ta yarda nata ya tai wani wuri. Yalla mun fahimta. Ita ƙasa kamar eman na ba ta yarda asalin ta ya daga ta wani wuri, kenan ta kowa kishi. Shi yasa duk inda ka tayi ta ja ke kawo ƙasa. Ba ka iya rayuwa sama ɗan Adam, sai dai ka rayu na inda take. Yasa in mutum ya rasa ya ce Allah ku bana ƙasa shi ƙasar kanshi. Saboda yawo asali ne ko? Ya gani. To annabi ya ce fa inna shaytana yabitu ala khashumihi, saboda shaytan yana kwana akan hancin mutum ko gircin hanci, kamar da malama sun kai bayani. Wasu sun ce kuma sama hanci duka dai. Wa anhu, daga Abu Hurairah dai har yanzu. Qala ya ce annabi ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi, yayin da ɗayan ku ya halka daga barcinsa, fala yaghmis yadahu, fala yaghmis yadahu, kar ya shigar da hannunsa fil ina'i a cikin kwano ko roba ko botake, duk da wani abu na ruwa ko cikin menene, ko abin nan kwana arwala ana kina shi ina'i, ko botake ko tumbakka ko karhinka, duka dai ma'ana. Yanzu ka tashi daga barci kana son ka ɗibo ruwa ko cikin karhi ko cikin tumba ko arwala ta kai kana son ka ɗibo, annabi ce kaɗɗayan ku shi sake ya shigar da hannu nai a cikin kwanan ruwansa. Annabi ya ce hatta ya ga silaha salasan, har sai ya wanke so uku, mana har shi wanke so uku. Saboda kai kana barci ka sa abin da ya faru. Annabi ya ce fa innahu, saboda shi mutun la yadri bai san aina ba ta yadahu, ina hannun shekwan. Allah ka dibi in ba annabi yake karanta da kai wannan. Ba mamaki kana barci wata tsakaka ko wani ƙwaro ya zo ya talasa hannunka, ya sa ma cuta. Kai ko da tashi ka sai a cikin ka bar ma kanka cuta. Amma sai annabi ya ce ka wanke so uku. Da Allah wannan annabi in ba ka bi shi wa za ka bi? Hatta ɓangaren lafiyarka yana kula da kiwon lafiyarka. Kuma ka diba yadda Allah siffanta shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Allah ce azizun alaihi ma anittum. Duk abin da yake zama tsanani gare ku ko damuwa gare ku ya tsananta ga annabi. Duk abin da kake jin damuwa annabi yake jin damuwa. Duk da abin da ke bata mare ya bata ma annabi rai fiye da yadda ke bata maka rai. Kaga azizun alaihi ma anittum, kuma harisun alaikum, shi mai kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Bil mu'minina raufur rahim, game da mu'mini masu imani annabi mai tausayi ne, mai rangwame ne. Kaga sai Allah ya ba siffa Ubangiji. Ar-raufur rahim wane ne? Allah. Kuma sai ba annabi wannan siffa. Wa kai gare shi kenan. Ya gani. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin abin lafazi na Imam Muslim ne. Wa allaqit bini Sabara, Ko Sabira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asbighil wudu'a, karena arwalla, ma'ana ka kyautata ta ake nufi, ma'ana ka kyautata arwalla da kyau. Wa khallil baina asabi'i, ka tsefe tsakanin yatsu. Yanzu irin masu arwallatan da gaugawa, akwai lokacin da irin wannan wuri lakwama lakwama kinga ba su samu ruwa, sai ka bar lum'a a ta ɓangaren cinai, ga ta ɓangaren huska, musamman irin ga lokaci na sai irin wanda ba su shafa mai, ko irin wanda jikinsu sai da mai. Kun san Allah ya fata daban-daban, wani ko da sai ko ba sai babu ruwa da mai, amma wani in bai shafa mai ba, kamar yadda ka san jikin gawa yake, duk ya shi bushe. Sai ga ya bushe yadda ka san, ko ba haka ba? Amma wani ko bai shafa mai ba lafiya da. To irin wanda fatar su kaga ba ta yi sai da maski saboda bai da mai, bai da maski na fata. To yanzu irin wannan ba maki in shi na gaugawa arwalla da ba iya diba ya ta ganin ya ta barin lum'a da jikinsa. To shi yasa sai yake so a kyautata arwalla, musamman irin ga lokaci na sayi, kaga wasu bubbugawa ne suke yi. Ka tsaya ka kyautata ta da kyau, saboda lokacin sayi, kyautata arwalla lokacin sayi ladata kun ba ɗaya ba ne da arwalla lokacin zahi. Saboda yanzu yin ta ne alal makarihi, akan kyama, jiki baya son ruwa, amma gashi ka jure ka kyautata arwalla. Amma yanzu wani kaga yanda yake arwalla malam, abin akwai mamaki. To annabi ya ce ka kyautata arwalla, shine abin nan asbighil wudu, ka rena arwalla, ma'ana ka kyautata ta. Wa khallil bayna al-asabi'i, ka tsefe tsakanin yatsu, ma'ana ka kyautata, mun dai gane ma'ana ko, ka bibiye su guda guda kana dan abin nan. Annabi ya ce wa baligh, ka kai makula bil istinshaqi, wajen shaƙa ruwa da hanci, illa an takuna sa'iman, sai ho idan azumi gare ka, saboda idan kana da azumi ba maki so wuce, eh sai kai a hankali. Ba cewa an kai wai da azumi ba a kwarkwara baki ba a shaƙa ma hanci, a'a. Shi annabi da Allah ya turo ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Shi da anka turo ya kurkura baki, ya shaƙa ma hanci, kuma da Ramadan. Kuma Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi mai kyau dai, idan kana son ka yi koyi mai kyau ka samu aljanna Allah, to yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah san ba kowa iya ba, ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, da mai fata ya hado da Allah da inin ƙarshe. Wannan akhrajahu al-arba'a, mutun huɗu, karatun baya zai za su karantar da mu mutun huɗu. Wa sahahu Ibn Khuzaima wala Abi Dawud, ruwayat Abu Dawud, a fi ruwayata, a cikin ruwayati, idza tawadda'ata, yayin da zaka yi arwalla, fa damid fa madad ko fa madadmid, ka kurkura baki, shine fa madadmid, ka kurkura bakinka, eh ka kurkura baki kenan, ko sallah abin nan ko da azumi ne ko. Yace an Uthman radiyallahu anhu, daga Usman Allah ya kara mai yarda ta'ala, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana ya kasance yukhallilu lihiyatahu, annabi yana tsefe gemansa kenan, ko arwala ko wanka annabi yana tsefe geminsa haka, shine tsefe gemi. Cikin arwala sun ce in gemi yana da yawa ƙwarai ka dai wanke haka, amma bai da yawa sosai to shi ma ka tabbatar da ruwa sun shiga. Yalla mun fahimta. Saboda annabi yana tsefe geminsa fil wudu'i, a cikin arwallah. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Abdullah bin Zaid qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam utiya bi sulusai muddin, an zo mu annabi da ruwa sulusai muddin, 1/3 na ‘yan maraba, ba wai sa'i ba, ba sa'in ba, a muddi, mana ‘yan maraba. An zo mu annabi da ruwa 1/3 na ‘yan maraba, kuma ya arwalla da su. Faja'ala Yadluku dhira'aihi, sai annabi ya kasance yana dan shafa hannunsa kenan shan economy, yana dubara domin ruwa su yi su abin nan su isa. Yana dubara yana shafa abin nan kenan, ba sai an ta korano ruwa a zuba da yawa, a'a, yana yi a hankali domin ruwan su isa abin nan su isa mishi. Wannan akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaima. To akwai hadisi na Jabir da Aisha wanda shi ma ya ƙara bayanin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin arwalla da muda, mana kenan da ‘yan maraba. Amma wannan ba zai kore wannan ba, kama ita arwalla babu iyakancin ruwa, mun fahimta, ba iyakancin ruwa a ce sai bakin adadi kaza. Sai dai abin da za mu fahimta, ko ba iyakanta ruwa ba, mu sani an hana mana tasrif, an hana mana ɓanna, bazzaranci, hatta ɓangaren ruwa akwai bazzaranci, ɓanna ba ta da kyau. Yanzu sai ka ga wani sahani irin wannan mai lamba 2 ko mai lamba 3 ne ko mai lamba 3, wani sai ya ƙare shi duka da arwallah, kun bai da dauda, ba wai jikin shi ba ne ya wanke daga bayan arwallah, arwallah ce kawai. In ka ga arwallar wurin abin nan, arwallan mu inda mutum guda ya arwalla malam, akwai ban mamaki. Arwallar shi duk ya bi wuri ya bata. Wannan banna ce. Ba iyakance ba a ce sai adadin kaza, amma ana son a riƙa takaitawa, a riƙa takaitawa. Sai ga wani ruwan daga mai wanka shi arwala da su. Balantana mata, ko katon sa'an nan ƙarshen da za ta arwala da su ya wace su duka. In ka biyo ka ga wuri gashi duk ruwa ga sunan fatata. To balantana zo da ake yi da honhuna. A gani. Gaskiya yana da kyau mu zan kiyayewa. Cikin komi in kai koyi da annabi sai ka samu lada. Ko da cikin abin da an halitta mana ba iyakance maka shi ba. Kaga yanzu arwala ba iyakance maka ruwa ba ko? Amma kai da kanka san kai takaita da ruwa kaɗan ne yahi alkhairi. Ka saba yin arwala da ruwan da suke kaɗan ne, ko ta kama daman da ya sha ka saba. Amma yanzu irin wannan mai arwala da ruwa da yawa, in ka muka ma dan fiya wata ya arwala da shi. Bai arwala da dan fiya wata. Ya ce kai Allah ƙaro min. Ya gani, bai ba. Na'am. Ya ce wa anhu daga gare shi Abdullahi kenan bin Zaid. Annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya akhudhu li udhnayhi, yana ruƙuwar ruwa ga kunnansa, mana ya akhudhu li udhnayhi ma'an, yana ruƙuwar ruwa ga kunnansa, ghayra al-ma'i alladhi akhadhahu li rasi, banda ruwan can da ya shawo makansa, kenan tajdidul ma'a. Amma ga ki wannan hadisi ya muku misali na cewa waɗance ne sun yi inganci ko sun yi ƙarfin dalilai. Yalla mun fahimta. Na so Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali. Shi wanda ya ce ya ga annabi yana riƙowar ruwa ga kunnansa, ba ruwan da a ghairar ladhi akhadahu li ra'si, banda ruwan da shaho makansa, ma'ana ya shaho makai kuma ya ƙara ɗibo ya sa kunna. Wannan akhrajahu al-Baihaqi wa huwa inda Muslim min babil abinnan min babil wajhi bi lafzin wa masaha bi ra'sihi bima'in ghaira fadli abinnan yadayhi, da ruwan da ya shahi kansa, wa masaha kai ra'sahu bi ra'si, ya shahi ga kansa bima'in da ruwa ghaira fadli yadayhi, ba ruwan da sun kai ruguwa da hannunsa ba, kenan ya sabunta wasu. Wa huwa mahfuzun, mal ya ce wannan hadisi kuma mahfuzun ne. Sai dai wancan bayanan da muka muku bayani ya gabata, da zaka bi sharhin malumma, wancan shine mafi inganci na cewa duka abu guda ne, ba sai an sabunta ruwa ba. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ummati, lalle al'ummata, ya atuna, za su zo yawmal qiyamati, ini na abinna ini na alqiyama, gurlan, ya ce gurlan masu fararen huskoki, shine kalmar gurlan, masu fararen huskoki, muhajjalina, kuma masu fararen hannaye da cinai. Kenan gurlan ɓangaren huska, muhajjalina cine da hannaye.
Wannan haji suna yi ne min asar wudu'i, na gurabun arwalla. Da Allah ku fahimci hadisin. Kadiba taron alkiyama. Kadiba taron alkiyama wanda Allah ya ce jama'anakum wal awwalin yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. Kowa da kowa suna nan. To kuma annabi yana gane mu. Yana gane mu. Kuma da mi annabi yake gane mu? Da arwallah. Shi yasa wallahi mu yi godiya ga Allah da Allah sai mu cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Allah ya keɓantar da mu da abubuwa da yawa wanda bai keɓantar da wasu al'umma da shi ba. Yanzu kun ga sallar da muke yi, sahu sahu na sallah irin na mala'iku ne. Ba masu irin wannan sai mu. Kadiba arwala da muke yi, wannan siffa arwala ba mai yin ta sai mu. Shi yasa da arwala ne annabi yake gane al'ummarsa. Kuma kadiba abin mamaki, yanzu arwala da mun kai sha'in nan ma da mun kai sallah, ina da yin ruwa, ina alama? Babu ta. Kuma amma alƙiyama sai ta bayyana. Saboda alƙiyama haske ne, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Arwala ta kasance haske. Haske ma yana kaga an fulkan ga an kunna su. To hasken arwala duk bayyana yake yi. Kuma abin mamaki duka al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da alwalatan, koda munafiqai ne, koda ƴan bid'a ne, koda wani iri ne, da arwala annabi yake gane su. Shi yasa yanda an zo abin nan tafkin alkautsar za a sha ruwa, sai annabi ya ga mala'iku na ta korewa wasu, kuma ga sifofin arwala. Annabi ya ce al'umma ta ne, sai a ce ai sun canza bayan ka, da abin da ka bar su akai sun canza, sun bi karantar wasu wanda ba naka ba. Annabi ya ce fasuhukan fasuhukan, to lalle a ƙara nesa da su. Allah ka kare mu. Shi yasa da daɗi da ciwo dole mutum ka jure akan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Dina za ka ɓatawa da mutanenka, ka san dai ka gyara mu'amalarka da Ubangijinka. Eh, kana riƙe akan karantarwa annabi shi da turo. Duk abin da za ta jawo ma ta jawo maka, saboda su kansu annaba da sun zo da wannan addini ba su samu aminci ba cikin mutanensu, ba su samu zaman lafiya ba. An ta musu tsangwama. Har dai da ƙarshe an ga gano dai ba abin da zai ke dawama sai gaskiya. Ayi ayi sai a bar su, dole masu ƙiyayya masu rawa su bi. Ilimin fahimta. Amma idan kai da kasan shari'a ga karantar annabi, sai kana jin kumya ka bayyana ta saboda kar a ce wani ya lalace kuma wani yanzu ɗan zahin kai ne, wani kuma wannan sai ka wahala ko ka halaka ma za a cewa. Ita gaskiya riƙe tana ake yi. Jiyan da mutane za su ƙiyayya da kai, wanda Allah ya kaddare su da shari'a sai sun komo, wanda ko Allah bai kaddare su da shari'a sai su yi su bari, ba abin da sun ka iya. Amma in ka komo kai da arke da gaskiya, ka komo biyar ra'ayin mutane kuma ka wahala. Allah ya ce wala wata ba'al haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa man fihinna. Gaskiya kullum inda tana bi ma tana biye mabata, to da samai da ƙasa tuyo she su ruguji. Ita gaskiya ba ta bai ƙarya, sai dai ƙarya ta gaji ta bari, ta bar wuri, amma gaskiya ba ta bai ƙarya. Ina ba ta mun fahimta. Shi yasa duk abin da mutum ya fahimta daga annabi ne, annabi ne ya ce to duk abin da zai jawo maka zai jawo maka, ka riƙe, kar ka bi son ran wasu. Dan duk wanda bi son rai yana halaka. Annaba ma Allah ya ja kunnen su na cewa idan sun ka bi son rai za su halaka, balantana ni da kai. Allah ka kare mu daga biyar son rai. To kaga annabi ya ce haka al'umma shi za su zo ini na alkiyama suna da fararen huskoki da kuma fararen hannaye da cinai na guraben arwalla. Faman istata, duk wanda ya samu iko, minkum daga cikin ku, ay yutila ghurlatahu, ya tsawaita haske ne, falyaf'al, ya aikata. Wannan mudraj kenan. Wannan zance Abu Huraira ne. Abu Huraira ne ce duk mai son haske ne ya karu to ya ƙara. Mun fahimta. Wannan shi ake kira mazhabar sahabi. Shi Abu Huraira malam in zai arwalla ya ga dama ya kawo nan saboda haske ne ke son shi ƙara. In zai wanke ne ya ga dama shi dago a wajen mi, wajen saman abin da idanun sawu saboda haske ne shi ƙaru. Amma ka tsaya da inda annabi ya tsayar da kai sallallahu alaihi wasallam. Allah samu gane. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Wannan lafazi na Imam Muslim ne. Wasara daidai kuma ƙara guda. To insha Allah wani sati sai mu tashi wannan hadisi. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh. Na babban mutum shi sai ya wanke. Wannan tambaya ta da amfani. Yace a tambaya dangane da watsa mu hitsarin jinjiri ruwa. To na babban mutum wa, na babban mutum sai an wanke. Ko shi jinjirin da ake cewa a watsa ruwa wanda ba su da ci abinci ba ne. Da sun fara ci abinci yaro yayi wayo yanzu iya zuba ma ruwa sai ka wanke. Eh, sai ka wanke. Ana bayani na wanda zaka watsa ma ruwa ka ɗau warwatsa haka kamar jaririn da bai fara ci abinci ba. Kana iya cewa yana shan nono, nono abincin jariri, amma wannan ba shi ake nufi. Abinci da irin wannan wanda mun saba da shi. Ne dan shan nono yaro ya ma bawali sai ka zuba ruwa ya biye mu bawalin nan. To amma in yaro ya fara cin abinci to sai ka wanke. To balantana babba. Shi na babba ai najasa ne. Shi yasa annabi ya karantar da mu, annabi yana taya sai ga kaburbura guda biyu. Annabi ya tambaya kaburbura wani an ka bashi labari. Sai annabi ya ce ɗauko mai tsumoji. Sai ya karya wannan tsumoji ya kafa mu wannan kabari, ya kafa mu wannan kabari. Yace wannan shine sanadiyar a sassauta musu azaba matuƙar dai wannan abu bai bushe ba. Wannan khususiyya ce ta annabi. To sai annabi na karantar da su laihin da yasa haka. Annabi ya ce guda da ake mai azaba nan cikin kabari bai suturcewa dangane da bawali. Wasu ce suturcewa irin yanda mutum zai tsuguna shi bawali mutane na gani babu ruwa ne bai damu ba. Wannan kuskure ne. Wasu ce a'a, ma'ana abin da ake ne iye bawali bai tsaya kiyaye da kyau na cewa bawali ya ƙare zubowa kawai sai shi wanke mai da wando, ba maki wani abu ya ɗiga, musiba ce. Kuma duk wanda ya abin nan sallah da bawali kaga bai da sallah, dole sai ya wanke. To shi yasa bawali dai na manya dole sai an wanke, ko na yara na wanda suke ci abinci. Allah sa mu gane. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kusuri Allah gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakanika Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah bayonka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Allah marasa lafiya gida ko asibiti ko daji Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu ya kasance jari na bauta gare ka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai darasi na gobe insha Allah na hikibatun min at-tarikh.